Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa da ku a wannan sabon bidiyon. A bidiyon nan zan nuna mana cikakken hanyar da mutum zai bi ya dawo da recovery phrase na Trust Wallet ɗinsa. Wannan security guda 12 da za a baka, wanda za ka kwafa ka rubuta, wanda sai da su ne za ka dawo da Trust Wallet ɗinka. So sau da yawa wasu za ka kalla sun buɗe Trust Wallet ɗin, sun kwafi wannan kalmomin sun ajiye, so sai kuma takardar ta zo ta ɓata, ko kuma wajen kwafa ɗin sai a samu mistake su rubuta ba daidai ba. A zo a sa a wata wayan ɗin sai ta ƙi ta dawo, sai su ce ai ba daidai aka sa ba. So insha Allahu idan ka samu wannan matsalan ko wani yana ma tambaya kai wannan matsalan, insha Allahu in ka tsaya ka ga bidiyon nan har ƙarshe, za mu nuna ainihin yadda mutum zai dawo da nasa na daɗin da kuma yadda zai gansu matuƙan dai bai goge wannan Trust Wallet ɗin akan wayansa ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu shiga mu fara wannan bidiyon ɗin. A ɗan uwa, kafin mu fara wannan darasin, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, muna roƙon alfarman da ka danna mana subscribe, sannan ka danna alaman ƙararrawa, ka zaɓi all domin samun sabbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, wannan ita ce Trust Wallet. So gashi nan, wannan ita ce Trust Wallet, sai mu zo mu danna kanta kamar haka. So muka danna, dama in ka sa security za ta ce maka ka cire, in baka sa ba kuma kawai za ta buɗe ma. To mu yanzu gashi nan sai mu cire security ɗin. Kana cirewa cikin ta zai buɗe. Kun ga nan shine cikin Trust Wallet, zaka ga duk coins ɗin da kake da shi. So abun da zaka yi kai tsaye, sai ka zo ka danna wannan wajen da aka sa setting, gashi nan. So kana danna settings, gashi nan, daga nan zai buɗa maka ga abun nan dark mode nan, in zaka mai da ita baƙi ko wani abu makamancin haka da sauransu da dai abubuwa da dama. To amma mu yanzu abun da zamu bidiyo a kansa shine yadda mutum zai dawo da zai ga ainihin recovery phrase na Trust Wallet ɗinsa. Kai tsaye yanzu sai mu zo sai mu danna wannan wajen da aka sa wallet. To kana danna wallet zai buɗe maka duka wallet ɗin da suke cikin wayanka, duka wallet ɗin da suke ciki za ka kalle su. So idan ya buɗo ma kamar nan, in wallet guda ɗaya ne da kai za ka kalla guda ɗaya ne, in sun kai 10 ne ko 20 ne to za ka gan su a nan. So mu yanzu wallet ɗinmu ga su nan, sai mu yi amfani da guda ɗaya. Sai ka zo ka danna wannan ɗan ɗigo-ɗigo guda ukun nan kamar haka, sai ka danna kansa haka. So kana dannawa gashi nan a nan an ce ma show recovery phrase, show recovery phrase. To kar ka yadda ka danna wannan fa, in ka danna za ka yi deleting ɗin wallet ɗin ne, kar ka danna wannan. So inda aka sa show ɗin nan, show recovery phrase ɗin nan, sai ka danna shi haka. So kana dannawa gashi nan zai ce mu sa key ɗinmu, wataƙila ba zai nuna muku ba kwa ganin nan gurin tunda dai zai ɓoye, ba za a ga ainihin recovery na wallet ɗinmu ba, amma ka kula da daidai nan gurin. Daidai nan gurin gashi nan akwai wani abun da za ka yi tick a gurin ɗin, za ka sa hannu kai cike. Gashi inda nake nuna wannan, mutum ya kula da shi. So gashi yanzu sai na danna, ina dannawa a nan zai sa ma ka danna continue a nan, za ka ga inda aka sa continue. So sai mutum ya danna shi haka. So kana dannawa gashi nan za ka ga recovery phrase ɗin naka duka sun fito a nan kamar yadda kuke gani. Za ka kalle su a nan inda nake zagaya wannan, duk za ka kalle su guda 12, sai ka sake kwafan su ka rubuta. So idan ka zo daga nan kuma wannan gashi nan inda za ka yi kwafi ne, in ka danna nan zai ma kwafi ɗin su, amma ka samu bironka da takardanka mai kyau sai ka rubuta su yadda ya kamata, sai ka sake ka ɓoye su. A duka duka a nan muka zo mu ƙarshen wannan bidiyon, sai Allah ya haɗa mu a wani sabon bidiyon. Idan bidiyon na burge ku, ku danna masa like, sannan ku yi mana share don 'yan uwa su amfana. Mun gode da ziyartar wannan channel ta YMD Hausa TV.